Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Irin guraren da aka je aka yi farauta, wanda kuma a ciki mu samu wani labari na ban sha'awa kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Mu ji a cikin irin guraren da kai farauta, wane guri ne za ka iya tuna tsawon waɗannan shekaru 60 wanda ka je kai farauta kuma aka yi wani abu na bajintar da masu saurare suke son su ji a wannan lokaci?
To, alhamdulillah. Kuma Allah ya ƙara annabi daraja.
Amin.
Kuma Ubangiji ya dafa mana.
Amin.
Kuma Allah sa mu gama lafiya.
Amin.
Haka yan bayan ma da nake suke kan aikin nan, Ubangiji Allah ya sa su gama lafiya.
Allahumma amin.
Kuma shi duk babban abin da ake so a nan ma mutum ya kiyaye kayan wani dai. Gaskiya dai a tsaya a kanta.
Gaskiya ne.
To duk wannan yi wannan ajeji da izinin Allah dai zai karko. Hawaye wanda da faɗa kawai mafarauta da sa wuta a dawa. Me sa ta waya karko?
Ba Ba mu gane ba.
Baya karko. Me sa toyi a dawa? Baya karko.
Ka san saboda yara masu sauraron me toyi din.
Yawwa, haka kawai ka je jeji wai da yayi ka ɗirka ma wuta ɗin nan. To gaskiya baya tsawon kwana. Ba zai daɗe ba kowaye in yana yin wannan.
To.
Domin akwai jinsin da ya fi ƙarfinsa, zai wutar za ta kai kansa, zai kuma saka a kansa.
Akwai wata illa da yake
Shi yasa nake daɗa faɗakarwa, bare ma a ce a duwatsu. To yanzu ne fa mutum zai gane ba shi da wayo a wajen wannan layi. To wato farauta kuma da nake yin ta ɗin nan, kai ni wuraren da na yi abun da yake abun ban mamaki da dama da dama. Kuma ba ma dai dawa ba, a nan ɗin nan da muke ba mu da nisa, a Magon ɗin nan ma na san gun da beguwa da muke samun ta.
A nan Magon dai?
Ƙwarai kuwa.
Cikin jihar Kano.
Ƙwarai kuwa. Da beguwa da zomaye da makwari. Nan ma Magon. To har jiya yau kuma in ɗan ɗaga kaɗan gaba kaɗan daga nan ɗin ma. Kar in ba nisan zan ba tukunna tunda an ɗauko tushe ne. Nan ɗin zan ɗan danne wani abu in ɗan haura gaba.
To.
Har dai akwai wani abu da yake wani abokina da yake tsokacin ko na manta. Yaro na, Allah ya ji kansa, Allah ya magafara, ɗan Lita a Gwammaja yake.
Amin.
Gidan Hajiya ta Barbu, Allah ya ji kansu.
Amin.
Ya taɓa zuwa gidan wani bawan Allah da aka yi shi a ɗa gunda ana ce mara ɗan wasai. Ina zaune, hije gidanmu aka ce ina can, ya taho. Da ƙatuwar kurarsa ba takunkumi, ina zuwa zai hige ya zuba mun sarƙa iban da ita na iba. Su kuma mutane ba su san waye ba. Suka nuna masa wani ɗan gata ne, aka tankace shi, aka da shi ka kura ta kama ni. Ita dariya. Sai ice kaji wani za su gaya a kai, ice to ai mai gidana ne shi ibani tambayar da nake yi da ita ɗin. Mutane suke mamaki, na ɗaya bota na jawo ta zo jikina ma ta nata abu. Sai amma duk da haka hankalin su ba su san ba yadda ya zo ya karɓa. Ɗan da ya dinga dariya ya ce to kun gani. Ce kai suna da tambun san ka ba, kuma kai ne mai gidana, kuma kai ka nuna min wannan sirrin. To Allah ya mar rahama kuma alfarma annabi da ya rasu. To in tasa gaba kaɗan ni ga nan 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 tugama a gajeren takaddiri. To nan fa kura take a zamanin har da musa ma.
A tiga.
Eh, ƙwarai kuwa. Da biri wanda yake na gan shi a gidan zuwa yanzu ana kiransa Kinku, an kawo shi lokacin da na je. To tiga aka yi irin wa'annan. Don har yanzu ma ni a gidan zan ba a kawo mai irin kalar ma na tigan ba, don wancan na san Kinku wannan ya faɗo a waya ya mutu. Wancan ku na tigan saje gare shi. Ba fa ƙarami ba ne, suna kuma da yawan gaske aka yi su. Mu muna kiransu yinki.
Yanki.
Eh, baƙin biri mara jela. Mai wannan gashin baƙin gashi irin wannan aka kinku a gidan zutu a tiga aka yi su. Kuma cikin kuncin Allah mu ne su ƙare su. Domin akwai wannan da ya rage shaura shi kaɗai aka yi masa gangan ko tafi maharban fa ba muna maharban ba. Aka taru amma kifiya in aka harba masa sai ya tafe ko kuma ta daki kantarsa sai ta naɗe ta faɗi. Mai fazarcin mamaki. To duka yawancin wannan aka yi da su, wasu sun mutu, wasu suna nan dai. Su cika da wasu babu gima, Allah ya ji ƙarai.
Amin.
To duk sun kwanta dai, amma Sani na nan a irin dattawan dai mai doki. Ya haya ma kuma yana nan abokina liman kuma wanda muka karasa abin da na ɗauko kai ba da lafiya ma, amma Allah ya fara ba shi sauƙi.
To Allah ya ƙara
A sata yake, duka 'yan sata ne wayannan. To wurin nan da kura ta kura, Allah ya ji kan cika da uban ɗan Ladi, sai duk kifiyar da ta je gunsa ba ta huda shi ba.
Duk kibiyar da aka harba.
Ai babu ita, inda ƙasar ruwa haka ake masa, amma ba ta huda shi. In ta daki kantarsa ma sai ta cure. Sai cika dawa sai ya ɗiba, Allah ya ji kansa, sai daddage kwarin a gabansa, ya dintsa iyaye cikinsa, ya ɗaga, ya buga a cikinsa. To an ce buri ina yin haka, da aka gani an yaye ciki an doka ta naɗe shi, aka dintsu masu lafiya. Da aka watsa mar, muna tsaye cikin kuncin Allah, da ita tattara ana san zai buga a cikinsa, wai sai da ita tattara ya riƙe, sai iya fito mutum. To kaga buri ko mutum ne.
Shi birin.
Wallahi raya aina aka yi wannan al'umma ne yanzu ba za ma su kirgu ba wannan aka yi da su. Wasu na san sun mutu, wasu ku da yawa suna nan. Birin nan kaga sai iya fito, sai cika zuwa, Allah ya ji kansa, ya ce to shi ba zai faɗi ba, wannan mutum ne. Yaya za a yi kira wani ya ɗiba ya hadda jinjina fa, ya ɗaga hannunsa sama ya jinjina, maimakon ya buga a ciki sai iya fito mutane.
Ya ce Mutane su zo.
Eh, wani ya zo.
Eh, a shirye yake.
Kaga kenan buri kawai magana da ba zai firi mutum isan ji ba ne, amma mutum ne.
Ku kuna takamar da kun buga.
To duk sai aka tafi. Mu kuma muka faɗa masa da jifa dai da shauransu, da jifa da shauransu, sai ya tafi dutsen Sata. Da ije ya shiga kogo, ba zan manta ba ko nan kai mutum gurin ma kogon gabar yake kallo sak, ba sai ka hau saman ba kuma. Da ije fa sai ima ku ciki.
To.
Da ima ku ciki muka taru, an yi za mu shiga, sai manyan su wannan cika da Allah ji kare su liman din aka ban mu daga Yahaya uban ramani, sai ni, sai liman, sai mun riga ya cika dawa. Mun duɗa ya ce karfa ku shiga, abun nan fa mai ƙarfi ne. Mun zo mu shiga sai hana mu, sai muka ki, muka fasa. Sai muka to ya za a yi kwamboshi tunda kogon nan ba fita ike ba. Sai ne ilimi, sai na ce mu ɗauro kara, haya ci uwatar. Muka dinga ɗan ɗauro kara muna ɗirka a cikin kogon, muka rabka ma wuta. Wallahi da muka kusan kwahe karan wata katuwar gona gaba ɗaya muna danna mu ana ai ba zai ya tafi ba zai ina mutu. Ya ce mu daɗa. An ma gaji kamar za mu bari, na ce kai mu ƙara mu, muka yi kai ɗaiɗai. Muka maka man, muka kuma ɗirka ma wuta. Wallahi can da wani iska ko ta taɓullo yamma, gabar take yamma, kaga na da aika masa. Kaga da ya dinga danna wani irin ihu, ya dinga irin wani danna wani irin ihu, ya dinga danna wani irin ihu, alkur'an haka yake to ciki. Ya fito. To cika dawa ina kwanan wata kokara kankara ce a ciki.
A cikin kokara?
Eh, da safi an sa mata irin kankarin nan. Ya sake ta. Ina miƙo kai da shimfiɗa masa da kasan ka ɗibi ƙasa haka suka watse. Kan fai da ka, amma haka ko kada da kankara suka watse bai ji ba. Sai ce to yi ba kaga i ba mu daga liman sai ni sai a haya. Liman ba hago ne da kada ice ya sake tamfaɗa masa sai i tunkuya. Ai fa muka farmar. To mu muka kashe dai. Da ya haya da ni da liman. Da muka kai muka ce kai ita yi, nace mu sake dan karama wuta shi ma. Sai da muka ga babu bakutukun. Da maguza amma ba su nemi ci ba aka bashi. Muka bar wannan, sannan muka dawo gida aka ce ya faɗi, ya faɗi, ai mun an buge shi. Ai muna liman ne ya kada shi, mu kuma muka yi maki shi kai ƙasa, mu kuma muka yanya mai shi. Sannan muka babbake shi kana shi muka dawo gida. Wa sai ce ai mun cire bala'i, wannan bala'i, wannan buri. To kuma kafin a zo wannan din ma akwai wani abokin wannan shi Allah ya sa nan mance sunansa saboda akwai daɗewa. Za mu fani sau yawo wannan da ɓaleri da haya da ni. Shi kuma suna wani dutse na nan gabar da su, in za ka fani wani gari ana ce masa Fani Sau. Inda wani ɗa abokina ya rasu ma ana ce, ko ya rasu dai kai ina jin ya rasu, ana ce muna ce ma disco na Halima. To shikenan muna cikin sagagin nan cikin kurmi sai muka ji ihu. A'a, kai muka ji ihu da ake yi ina neman gudunmuwa. Ba sai nace kai ya haya mu je mu gani ko wani irin to waye ko faɗa da ake ko faɗin faɗin ina ihu. Kawai sai muka heƙa guje, muna zuwa kawai sai muka tadda wayannan garken bururrukan irin wannan marasa jelar. Sun turmushe shi, duk sun yayyaga rigar safa amma ba zai huɗu ba. Kawai muna zuwa sai suka watse, sai suka bar shi. Shi yake cewa mun masa gata ba dan mu wallahi suka yi, kuma tabbas sai sun kai shi. Ba zai hudun ba amma sai sun kai shi tunda suna da ƙarfi. Muka ce to kai garin ya suka zo suka kama ka haka? A he shi suka fi shi wayo. Ɗaya sai ita to akwai manyan manyan duwatsu. Sai in ya to sai i goya da dutsen.
Shi kuma ya ɗaya da hannu, in ya to ya miƙe zai harbe shi, shi maza shi goye da dutse, shi ɗan leƙo shi, shi kuma yana saurare. Ashe nan shi ne mai yanarsa, su kuma sun gangare sun zagayo sun biyo kurmi, shi kuma wannan yana yaudararsa. Sai i leƙo shi ya miƙe, in ya ga ajiya nan sai ya miƙe ɗaga ɗaga, da ya ɗan riƙe bindiga zai nuna sai i goye. Duk ita fi da hankalinsa kawai ji kamar mutum a rungume shi. Wallahi kai ke ga mana suka rungume shi, a shi ka danne shi suka kai ƙasa. Allah ya taimake mu, ya taimake ga ni ga haya, muka faɗa masa suka watse suka bashi ya tashi. Sai mu muka ɗaɗɗauko kayan harbin nasa ma ya zubar, ya wahala fa. Amma an ka ganda suka kayansa, amma da izinin Allah da ke an ya tambayi ba sa huda shi da tuni ma sun kashe shi. To wannan kenan muka haure. To muna nan muna nan kuma muka je hirinmu muka dawo. Muna dawowa kuma sai kuraye. Dama can inda ka san babban gida a buɗo baru haka kura take a tigida.
A tiga. Akwai yawaitar kuraye a can.
An yi kura kamar alatsi ne a tigan nan da damusa. Muna tafe muna tafe sai ko suka to. To ga su nan dama da hagu, mu kama karnukan mu ba ma damuwa da su. Tunda mukan kama a lokacin. Muna ta tafiya sai dai su rako mu gida sannan su koma. In gari ya waye kuma da daddare idan za a ci abinci, kura za a gani fa kamar bautaccen kare sun tsugunguna sun layi layi.
A can a tigar.
A eh, muna kwar gida ana cin tuwo suna dako, da ka je balo ma wata ta kada wata fa su ɗauki.
To lokacin da ka sharaɗa kuke tafiya tigar?
Ni zama ma ne a can.
Ka koma can tigar da zama.
Eh, zama ne. In banda Allah ma ya nufi, Allah bai nufa ba ma, ai Allah ne bai ma a can zan yi gida ba.
Saboda yawaitar namun daji?
Wallahi dan da gidan da abin da zan yi duk mai mun za a yi a garin nan, Allah ne dai kan yana da na ƙara shallin tuma.
Da kai ba mazauni
Ba mazauni ba ne, amma ba mutumin da zai zaci zan baro tuga. Har fili fa na siya ma a bakin titi daidai gidan wannan Iliya mai muzurin tsafi. Wallahi da na siya. Daga baya ma na siyar.
Kuma duk sanadiyar su waɗannan yawaitar namun dajin ne kai ka can.
Yawa shine ya kai ni. Dama ina da yaya da ya Allah ya mar rasuwa Nuhu, muna cewa mai burji, wasu za a ce makanar, duk dai sunansa ne. To ya rasu. To dalilinsa ne da ike yana can ya zama wani a can ɗin. Ikon Allah. To shi kuma da yake zuwa gida, ni kuma dama na wajensa ne. To sai ike yi wata rana da ido, yana ce nuwa ina kake ne? Ce ko dama na zo ne in gaya ma. Ran da kaso, inda kai na san in kaso abu ba wuya. Na ce kana ina ne? Yace ina tiga. Ina ne tiga? Yace kaji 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 kaji, in na zo guri kaza in ce guri kaza gashi nan. Da ido na ma zan hango. Na ce to ko ina nan zan ran da na shirya zan zo. Ai ko bai aune da ni, bai aune ba sai gani. Ya ce ya mun abota da wani ana ce ma ya haya gagarin mu za ta zo ɗaya. To kaji silar zuwa na tigan. Ina zuwa ko na je, ina je ko na same shi. Ai ko da gani na ma da ganin kura ake cewa za ta ci akuya, da gani na aka ce ya haya amini.
Za ta ci akuya.
To gwagwarmaya fa da muka yi da hayan nan dai, to iyakarta dai da bamu mutu ba, da bata kare ba ma. Ƙara ma shi ya ɗan samu lalura kaɗan. Ni ne dai ga dai Allah dai haka yake so na da ni. To mun kama kama ma da hayan mun gagara kura ku tun sanda na je Sule Sisi suke cewa.
Sule da Sisi. Kusan shekara nawa kenan?
Kai shekarun nan da ɗan yawa. Sai na kuma muka je, sai nake cewa a kamo mun ɗa. Ban fara kama ba fa. Sai na ce a kama mun ɗa zan kiwo. To ga irin abin da muka shaƙu da su. To mai gidan nasa shine mai gida na Sani. Duk suna nan a raye. Sai ya ce kullum shi na ce ni dai a kama mun ɗa zan kiwo kullum. To sai aka ce zo mu je. Ranar sai muka tafi bakin ramunta. Da muka je da Haya da Sani, sai ya ce to Uba Ramanu shiga ka kamo masa ɗan kuran nan dai yau dai hankali mai daji ya ci a kama masa.
Hankali ya kwanta.
A'a kai yaya? Sai ya ce shiga. Ya haya daƙiri. A'a shiga mana ya haya. Ran Sani ya ɓaci, ni ma na ya ɓaci. Ko na hayan ya ɓaci ban sani ba. Ashe da abin da ya sani shi kuma da duk shigar da yake ranar mota ya fito da ita bai san wannan halittar ba. Kuma ya ƙi bai faɗa ba. Sai Sani ce to yanzu banda abin ka ya haya, ni babba ga ka da ba kai ne ni sai in shiga. Amma tun da ga ka ya kamata ka shiga ka kamo. Ya haya tirje. Sai na ce to ni Sani zan shiga, ya ce shiga. Kurum makuwa kenan. Wallahi da na makura mun nan, Allah da ikonsa akwai wani ɗan ginshiki a ciki a ƙirji. In ka je, in fa ka zarce to ko ka je ko kakka je ma sai ka je inda take.
Ai sulofin ne kawai sai ka tarar da ku, sai dai ka dafa kura ma. Ƙarshen ramin kenan. Ina zuwa ko na ji su kamar yayi. Na nutsu. Fitila ba ta da wani amfani. Sai kun laluba nan, laluba nan, laluba nan, laluba nan, ina laluba ina neman tashiya. Haka da zan gyara hannuna na dama sai na ji, a to ai gata a nan. Ashe ni na kusa sa hanci a hancinta ma a duhu. Motsin nan da zan yi na ji kunne ya dungure ni sai firgi. Shi na dafa haka sai na ji abu ɗingingin. Shi nake laluba na biyo kafaɗarta na zo damatsanta na faji kaurin dantsan nan nata ya wuce inda na san kura a halittarta. Ta. Shi ina laluba haka sai na ji na dafa haƙura sai na ta dawo da baki leɓe ta rufe. Ce to ashe bata mutu ba, a ɗaya take kuma. Kanta kudu bayan ta arewa, gidan ta fa daban, tana kallon wancan gidan, ashe can ne garken, ita ce uwa. Kuran nan da na kama kunnen haka zan riƙe ta, na kama ta fizge ta lafe shi, sai na miƙe tsaye. Sai na bi wancan kwiɓi na daman nan, sai na bi shi in ji aukinta.
Eh.
Ina ma ƙarewar ta na ji ba kan gado. Na ce a to wannan kura ce kuwa. Sai na hau kanta in ji wancan kunnen.
Eh.
Billahi azim Allah bai yarda ba. Na hau kamar na hau gora fa, daidai da hawa gora haka na hau, amma ban taɓa kunnen ba fa.
Wancan kunnen kuma kanta ba wani girma da gare shi ba da za a ci.
Wallahi bai taɓa, wallahi a'a, ai wannan kurar Allah ne yi ta haka, ba ta fitowa shi. Kawai da na ji ban ji kunnen ba na ce kai wannan halittar ta he Allah, kuma ta ƙi motsi, tana nan da idan ta ji na cika mun walwala ta tafi suke ta lafi, tana inda take dai. Kawai ina ga maka hina lalumu waɗancan.
‘Ya'yan?
Eh, ba da shi. Na rungumi wannan sai ji ba ɗa ba ne, ina laluba in tura wannan, ina neman dai ni in ji ɗan masa misali. Ai ko sai wani i cif ta hammata ta hagu. Ya tafi waje kenan. To tunda ƙura ta riga ta turnike, sai nake ce musu ga ta nan, da na kiyaye kar ta je ce musu, tunda ƙura na san ta cike hanyar can wajen.
Ta harge.
Kar ta wufta hige su ni ba su kama ba.
Eh.
Sai na ce ga ta nan tana zuwa. Kawai sai suka ga ce kwabo a gaban su ta komo. Da i komo kuma yau shigar kada ta wannan hammatar ta he koma cikin ƙungiyar su. Sai Sani ce me daji? Na ce na'am. Kana ji na? Na ce eh. Shi ya ce in fito. Na ce a ya in fito? Ya ce fito dai. Fito, in fito ka ce fa? Ya ce eh. Sai na ce to Allah da ikonsa. Sai na sako ribas. Ni ba ban yarda in juya mata bayan ba kuma. Ni na yarda da Allah da gaban nan ma ni na san dai halitta ce ta ban mun gaba na, ni ma dai na sa. To akan juya baya wannan to da baya. To su kuma sai na ba su wata isharar da har su mutu ba su manta ni ba nan ma. Don ne wani abun al'ajabin da su agonsu ishara ce. Ba su taɓa ganin halittar da zai shiga nan gurin da gaba ida da baya ba, ƙarya yake. Saboda yanayin gurin.
Eh.
Ni kawai kafa ta suka gani tana zuwa. A nan sani har yanzu ina nizarin wannan guri. Ice kai, ice ya haje ka ga me ka suka ce bari mu ja kafa karce a ku ƙyale ni ma. Na ƙara fitowa. To a fitowar da na fito fa farkon shigar kenan, sai na ga halitta ta gaskiya an ganni a gudu. Duk mutumin da ya gani wallahi ba zai tsaya ba. Sai dai wanda ya san wannan sirrin. Fari fa ne, fari daidai da takarda fa, fari sosai.
Canja
Na kaɗe ba ƙura ba ce, duk jikina ne. Ne tari na ga na fidda siminti ha ina wani manja manja. Na fato na ga siminti. Kai ne amai ma na ga siminti.
saboda ƙura?
Dutse ai shine siminti. To wallahi tallahi haka yake tilar ta take yi. Wani tilar fa wani dan bai sai daga tilar kura ba, dutse ta ɓantaro wallahi. Kai kura bala'i ce. A shi hankali na tashi, shi nace saniya na ganna haka ne. Shi ce kaga mai daji kwantar da hankalinka. Nan duk cikin mu wanda ka san ya shiga alƙur'an da ka ganka ɗin nan ba maraba, ko dan waye shiga wannan ramin haka zai yi.
Haka yi.
Haka yake ai. Sai nace to, sai na saki raina. Muka taho gida nace to ai baka sani ba. Ne amai ma na ga siminti ne zalla ma. Sai ce ai haka kowa yake yi, ai da magani. Sai mun je gida nace to.
Tunda ana shaƙan numfashi ko ƙura ce aka yi shara za a ga.
Yawwa eh, shikenan da muka zo, eh shikenan da muka zo gida, sai ya ɗauko mu wani akushi da man shanu, duk ga gurin yin cin su ko ina da ina. Ina ɗan toluya a tsakiya haka. Sai ce to ga wannan in ka ci shine zai fidda wannan simintin da ka ci da sauran.
Siminti siminti.
Sai na ce to ni ba a ce in ci to biyu ba ko so uku. Ni na maci man shanu da na fara danƙa kan idawa ma na siɗe.
Sai ɗinka salati shi ne hankali da ya tahi kuma. Dan ya rafka salati, na ce, "Sani, me yake faruwa?"
Eh.
Sai ya ce, "Kai da zaka ce ko ɗan sau uku ma aka." Na ce, "Ai ni ba nan dai ba wani abu ne." Ya ce, "A'a, kada in tsure." Na ce, "Ha, ba kowa ba ka ba abin da zai mu." To zancen kenan, bai gane komai ba.
Eh.
Yake ta mamaki. Na wajen mutum 20 ni na cinye. Tas na ci abinci. Wallahi ko ba abin da ne. To nan ma kaga na zage ba abin mamaki.
Mm.
To kaji inda muka yi a nan ɗin a wannan yanayin kura. To shikenan ana nan kuma sai ga kwana biyu uku ne a tsakani. Ni kai uku ne ko ya fi ne nan ne nan kuma sha'afafa. Shikenan sai ga masu siye. Muna da ambuli a ɗaure.
Mm.
Kwana 2 da kamo shi.
Me ambuli?
Kura, kuran ne, irin kuran nan ne wannan duk wannan manyan su kuma da suke yawon yafi ƙarfin su.
Mm. Mm. Eh.
Shi ne aka kamo an burge, burgin kwana 3 ake yi an gama burge shi ko 7.
Mm.
7 ne. An kwana uku, an kwana ko 4 ne. Saura ni na jin tsakanin kwana 2 rage ne a nan na afafa. Shikenan sai masu siyan suka zo su uku.
Mm.
Kayan kaga wancan kamar zai ce ke tsaya nan.
Zo da jarumta.
Mai zuwan siyan.
Mm.
Ina kallon sa sai na ce aka ce suka ce ai kula ma an samu wani ambuli, ce kai madalla madalla. Ina ganin na fito da ya gida ce aka ce a'a don mu je ka gani gobe ne ma za a gama burge shi sai ku tafi da shi, zo mu je ka ga ce a ba inda zai ba zai faje ko ina ba. Sai da na dinga dariya bai dan ba na dinga bai kiɗa ni ga da ke tare da ce au to kai yanzu irin wannan dagumi da ka sha kamar ka ce ke ɗaya ta ɗaya kuma ka ce ba za ce gida na san ɗaya kura ba za ni ba sai an gama komai ko kwana nawa za mu yi ma tun da an samu.
Mm. To shi birkin da ake mata yana hana ta cutar da mutum?
Arwarta da ƙwari duk za a kashe shi ne.
Mm.
Kura ce dai amma sai dai wannan martabar ta amma duk wannan hayayyakun babu.
Aruwar da ba za ta yi ba.
Eh, an ɓata shi.
Shi sa muke ganin mutane suna yawo da ita a cikin gari wani sa'in da takunkumi.
Eh, eh, ba za ta yi kowa ƙwari ba.
A ce in ma mutum yana fitsarin kwance a ɗaura shi akan kura duk irin wannan.
Yawwa, to duk wannan ba za ta ita ƙwarinta babu.
An riga an musu guri
An lalata ƙwarin.
ƙwarin.
Eh, ƙwanƙwama an sauke su.
Mm.
Ta zama kura ce dai martabar ta yana nan dai amma ayoyin abin da take aiwatarwa babu. An lalata shi. Shikenan yadda aka kai lokaci ya zo na ce ba za fa a siya sile sisi ba wallahi sile 2 ko kuma ibata.
Nawa?
Sile 2.
Tun na wancan gurin?
Eh, eh, to sile 2 ke ba ana ta munna.
Na wancan lokacin? Silai 2.
Doda sile sisi ake siya ai.
Ita kurar sukutun.
Eh, wallahi. Shi ibada sile 2 ce kai zani kake cewa kai daɗi na da kai mai jeji akwai Hausa. Ce ka ga ban dama mu sile sisi. Wani ma ta girgire sile ma za mu sayar. To sile 2 aka sai da ita. To ana nan ana nan kuma dai wannan bawan Allah ya siya. Da ya siya sai ya tafi na ce to dama wannan duk abun nasa tuma ƙasa ne ba wani sai kamar zai yi gwaninta ya kasa. Sai to a daidai. To ana nan ana nan kuma da wata mesa.
Mm.
To wannan mesa dai to ka san aka ce bari bari sai ka bari. Ni ba abin ƙarfi na ta ba amma kuma bata ne.
To ni ma bara in ce ka bari mu je hutun takaitaccen lokaci in muka dawo sai mu yi musamman magana mesa.
Ta.
Masu kallon mu tare da sauraron mu da ma waɗanda kai tsaye suke iya tozali da wannan shiri a shafinmu na Facebook na Rahama Talabishin. Muna tattauna tare da Mai Dawa Jangolota kun ji mu a kashin farko na shirin musamman inda ya ba mu labarurruka wanda suka danganci arangama da aka yi da kura. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora musamman arangamarsa da mesa a dakacin mu.
Maza maza gubar dutse muke so. Shirin maza gubar dutse muke so. Maza.
Masu kallon mu tare da sauraron mu da ma waɗanda suke bibiyan mu a kafafen sadarwa na zamani.
Barkanmu da dawa cikin shirin Maza Gumbar Dutse. Idan yanzu ka riske mu, muna tattauna ne tare da mai dawa Jangolota Baban Rumfa, musamman inda kuka ji zango na farko na shirin inda ya bamu labarin arangama da kura, wanda kuma za mu je zango na biyu mu ji yadda aka yi arangama da mesa, kuma daga bisani insha Allahu za mu dawo gare ku domin ji daga gare ku akan lambobin wayar mu da suke kan akwatin talabishin ɗinku, wanda kuma za ku iya kira ku ba da taku gudunmawa. A mai da Jangolota, mun dawo, musamman da ka fara mana bayani akan arangamarka da mesa.
Eh, wato wannan mesa ta fa wuce kusan hankali a gun wanda take ganin ta, ni dai bata fice ni ba. Amma in ka je kana tare da mutum aka ce bari Allah annabi, to ai in baka bari ba za ka samu matsala fa. Saboda da shi muke takamar. Muna tafe da damuna sai ko na faɗo mata. Na daɗe a kanta ma a tsaye. Ba komai kuma a hannuna. Ta haɗiye akuya.
Ta haɗiye akuya.
Eh, wuyan nan ai mutum ya shiga fa ya cika da tsutsa ƙofa. Har ta idanunta ma ƙuda ya ma idon kashi. Sai nake mata mutu, nake me yasa doya haka ga wata halitta nan ta ma mutu ma. Ta yi tsutsotsi. Da ya gani ya ce kauce kauce kauce, nace ya don wannan kauce. Da ranta fa, nace wani ranta ina ruwana da ita, ba mu ice kar ka taɓa ta. Allah da annabi rabu da ita, wallahi da ranta karyo abun ta yi. Dabbobin suka zo ci irin masu zuwa su bi gefen gona ɗin nan. Da ta yago icen da take so sai ta afko ta ɗauke ta haɗiya. Wallahi haka dole yasa na bar ta, ni dai akan ba yadda zan na bar ta, tunda ya ce in bari ba kuma komai a hannuna, muka rabu da mai sannan. To da Allah bai katta wani rinka zagawa da ka bani kaɗai, ina ban ganta ba. To bayan wannan ɗin ma, to akwai wata kuma, shi ma yana nan samu abun da ke shi ina da tsoro ba uwani ba ta wani gurin. Wato in za mu wani gari ka tsalle, akwai wata mesa, wato mesan nan azurfa ce ne ko mene a jikinta ina ɗaukar ido, amma fa manya ne guda shida. Nan kwiɓi a ƙugiyarta uku nan uku, amma fa haske ne da shi. Idan ta fito wanda ka san haro haka za ta yi kunya, in a gici ta buhe ta farke shi.
Menene haro?
Ka san mota tana sa garma tantanti garma ta farke guri ko ta hau da kunya.
Eh.
To kamar irin wannan take yi, da wannan sarƙar take tafiya daga Dutsen Sata take tafiya can wajen ta gida Fanisau. Fanisau suke ce gurin nan. Wallahi ina gaya maka, ga ta nan mun zo mun same ta, shi ya shi falle can gefe ina mai daji kar ka dafa abin nan, mai daji kar ka fa. Ni so nake in kama ɗaya sarƙar, na fa ƙure ta.
Eh.
Ga ta ta ake ni tana tafi ta ai yawan fa ya isa fa. Ga hasken abun nan, ni so nake in ɗau zoben ɗaya in riƙe ɗayan jiyan da za mu yi da ƙuna ko za ta bashi. To ya haɗa ni Allah annabi, wallahi tallahi ina ga maka ita kar ka taɓa, kaiwa Allah kaiwa annabi ka ba ta ba me yasa bace. Ni kuma me zan nake to nake in danki wannan abun ta ban mun. Hanallahi. Na raka ta sai da ta dohi dutsen ma na haƙura. Na bar ta ɗin tunda ya riga ni in dai ka sa Allah annabi kuma fa ni ko me zan bari.
Shikenan. Allah sarki.
Sai na bari. Amma da Allah ya sa ni kaɗai ne sai fa a san da za a yi ɗin.
Sai ka taɓa ka ji.
Wallahi sai na ɗauka.
Jangolota.
Ai ba ai ni nan ban wani tsoron mutuwa. Tunda na san sai na mutu, to tunda na tayi da wata wani abu a kai na tsofaffi na suka sanar da ni kuwa, to ban saki layin ba. In fa ba lokacin ba ne ya san duk kwaɗan bakan da za a yi na fita wallahi. Ban taɓa ɗar ba. Kuma ina da yanzu da tun ban da wayo da na yi wayo kuma in na ji wani abu a jikina san zan sarrafa shi ko me duk halittar da ka sani.
Kai da Allah bai yi ka da tsoro ba.
Eh, babu ko kaɗan. Ni ba da ai musamman nake sa hannu don abu ya kama in ji, bai taɓa gwadawa ba. Rufka nake idan cijen mana magani in warke.
Kai dai ta fuskar namun daji tsokana ma kake yi, amma ba masu tanka ma.
Eh, wallahi kuma ikon Allah mu da yawa ne na kama abun shi riƙa neman wanda muke tare ikama. Ni ba gashi a gona fa ni a gani na ne. Menene Allah ne isan wannan, wallahi bai taɓa gwada cizo na ba.
Ai a shirye kake ne.
Mahaukacin kare ma nan ƙasan fa ne san aka kashe shi. Amma bai taɓa gab da kama ni ba. To ni haka dai na tashi na tsinci kaina.
To ina ganin kafin mu ɗora za mu ɗan ɗora a kan wasu labaruka. Ina son mu ba wa musamman masu kallon mu ta Facebook haƙƙinsu. Domin duk sati suna biye da mu kuma suna turo saƙo. Da Kamina Ilyasu Musa da Kamina ya ce ina yau babban baƙo sanar da zuwa.
Ina ansa.
Legend Bashir ya ce yaushe za ku gayyato mana na Jalla Baban Shirwa? Shehu ya ce ina gaida Dawa Jangolota daga nan Tripoli, daga Libya ma yake kallon mu.
Iko Allah.
Ka Libya. Sai kuma Abdulmalik Abdulkarim Malik ya ce masha Allah. Bashir Magaji ya ce ina yi babban bako barka da zuwa. Sabi'u Yawu Danja ya ce yana maka fatan alkhairi. Suleiman Muhammad ce asalam, ina yi wa Jangolota Baban Rumfa barka da zuwa wannan shiri namu mai tarin masoya, na fatan alkhairi tare da addu'a Allah ya kara masa lafiya. Sako daga Suleiman Mahmud. Aliyu Isa Usman ya ce yana fatan alkhairi kuma muna jin daɗin wannan shiri na wannan tasha mai albarka Rahama Talabishin. Rabiu Alhaza ya ce salam, fata alkhairi gare ku a koda yaushe, muna tare da ku daga nan Agwai. Alhaji Rabiu Alhazawa, fatan alkhairi. To muna godiya. Alhamdulillah, yau dai na tarar da shirin nan kai tsaye. To ya ce alhamdulillah, yau na tarar da shirin nan kai tsaye tare da Mai Dawa, kuma yaushe za ku gayyato mana Garba Garuwa ga daji? Sako daga Ibrahim daga Maiduguri. To Ibrahim daga Maiduguri, a ina jin mun yi da Garba Garuwa ga daji ya kai kusan wata 3. Gaba dai gaba dai shirin Maza Gumbar Dutse, muna godiya, Allah ya kara wa Jangolota lafiya. Sako daga Bulyaminu Muhammad. Abbas Shehu ya ce asalam, ya taɓa zuwa Maiduguri ne? To ka ji tambaya Abbas, wai ka taɓa zuwa Maiduguri?
Ƙwarai kuwa.
To Abbas ka ji wannan. Binu Yusuf Alhausawi Kibiya ya ce kai tsaye na tare da ku. Sai kuma Awwal Yakubu Lele ya ce ina yau babban bako barka da zuwa da fatan Allah mai da shi gida lafiya. Asalam, daga nan jihar Niger muna tare da ku. Sako daga Isiyaku Jibrin Abu Fatima. Ibrahim Idris Adam ya ce masha Allah, shiri yana ƙayatar da mu sosai. Sai kuma Sani A Aliyu AP, muna tare da ku daga Gabon, shi ma daga kusan nahiyar Afirka. Don Allah wai babu wani group ne na WhatsApp na wannan gidan rediyo? Sannan ya kamata a buɗe group na Maza Gumbar Dutse. Ya kamata dai a ƙoƙari gaskiya a buɗe mana domin mu da muke nesa mu dinga sauraron wannan shiri. Sako daga Muhammad Lawan Barma, jihar Yobe. To insha Allah za mu duba buɗe group. Muna tare da ku daga nan Misra, daga Libya shi ma yana tare da mu. Ya ce da kyau, muna tare da ku daga naku mai sauraron shirin Maza Gumbar Dutse ko da yaushe, Nasiru Haruna Soba, Local Government, jihar Kaduna. Salam, na yi wa bako fatan alkhairi da fatan Allah mai da shi gida lafiya daga Algeria. To na ma daga Algeria yake kiran mu. Ta ce tab, Allah ya kyauta, amma ina son zama namiji, amma ni matsoraci, ni ina tsoron aljanu. Sako daga Ahmad Muhammad. To ina ganin waɗannan su ne saƙon da za mu ɗauka. Bara mu fara ɗaukan waya kafin ko mu koma mu ji wani labarin. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To da wa muke magana?
Yawa, daga Sha'aibu Aminu Makarfi.
Sha'aibu Aminu Makarfi.
Eh.
Daga Kaduna.
Gaida mazaje.
To masha Allah, ga ka ga Jangolota.
Eh, ga Jangolota, ina kallon ku kuma ina gaban TV.
To masha Allah.
Gaskiya an gode.
Eh, gaskiya ai namiji ne, Allah ya ƙara tsare na.
Amin.
A ga da Jangolota.
To yana jin ka, yana amsa, ya ma amsa.
Ina amsa.
Yawa, na daɗe ina ganin fira ta wannan tasha amma ban ji jarumi mara tsoro irin ka ba.
Gaskiya ne, ai a hankula muka bi hirar, a hankula muke yi. In ya fara nuna abubuwan bajinta sai kun fi ƙayatuwa, amma yanzu shimfiɗa kawai muke yi.
Ya Allah ya sa gama lafiya.
To amin sun amin. To mun gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke magana kuma daga ina?
Eh, kuna magana da Sani Kemo ne daga nan Kofan Jatau Zaria.
Sani Kemo daga Zaria.
Kofan Jatau Zaria.
Kofar Jatau Zaria. To masha Allah.
Eh.
Ana da tambaya ne?
Eh, Jangwalo ta Dawa Babban Rumfa.
Baban Rumfa.
Eh, ya Shi ne.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ina da tambaya. Tambaya ta ita ce, ya faɗi a cikin ta, yanzu ina kallon ku live a TV.
Eh.
Ya ce a lokacin da suka kama wannan kura, ya faɗi sunanta, na manta, an sai da ita sile 2. Dan Allah, shin wani shekara ne wannan?
Sile da kobo ko?
A sile 2 ba.
Sile 2, eh.
A da sile da sisi ake sai da ita ma. Amma gaskiya shekarun nan.
Dan Allah tambaya ta.
Eh, muna jin ka, tambayar ka ce?
Yau sai tambaya ta ta biyu. Ita wannan mesan da ya wuce ta lokacin da ya ganta.
Eh.
Ya ga mesa.
Eh, muna jin ka.
Ya ganta, wanda ya ce ta mutu ɗin nan.
Eh.
Wanda ya ce ta mutu. Da ya dawo bai ganta ba, to dama ba mutuwan ta yi ba.
To tambayoyinka guda biyu. Shekaru na lokacin da aka kama wannan kura aka sai da ita, shekarun ya kai shekara na?
Allah ya saka da alheri.
Kai, shekarun nan.
Dan Allah buɗe mana kuma group na WhatsApp saboda ci gaba, muna so insha Allah.
To insha Allah za mu duba.
Shekarun nan za su ja waya don in ba sanin ne ba ni ban ga yadda zan ƙirƙira nan.
A kintace zai
Ba za ta ƙirƙiri ba shekarun nan wanda dai muka da su ɗin ne wa na mutu su ne dai nake ganin ba su ɗin ba sani ba ma ko ya haya da kyar zai ƙirƙira shekarun nan.
To mu bashi 30 ko 40.
Ya fi 30. A ne mutum 30. Tuk! A ne 30. Ai a taƙaita a 60 ma.
Shekara 60.
Ƙwarai kuwa. Itina ba zamanin fa in ka ga mota ma sai ƙarshen wata.
Sai ƙarshen wata an ga mota.
Ƙaramata ka faɗi sosai Alkur'an sai ƙarshen wata za ka ga mota.
Ta.
Babu ma sai ƙarshen wata. Titin fa bai fi tabarma ƴan laushi ba.
Me tabarma yan laushi?
Tabarma irin wannan mai laushin nan yar tale da nan.
Haka titin yake ba ma bukwalta.
Alkur'an bai fice ba. Eh.
Wallahi. Jiya ba yau ba.
Sai ƙarshen wata za ka ga ƙaramin mota ta tura sun ɗan je. In ba fa ƙarshen wata ba za ka ganta ba ma.
Jiya ba yau ba.
Babu. Sai ka bacci ka tayi ne ka ji naman daji zai ɗauke. In ba ka shirya ba.
Tunda duk ba gidaje.
Komai za ta haɗe mutum.
Duk ba gidaje.
Sai babu.
To sai maganarsa ta mesa, magana tambayarsa ta biyu ta mesa damun bata mutu ba lokacin da.
Sai jeji sai dai jefi jefi. Eh. A'a, ba ta mutu ba. Shi bai ji ba ne ma abin da nake faɗa. Ya haya ne ya ce in ba ta guri ba mutuwa ta yi ba. Na ce ta mutu mu ya ce ba ta mutu ba. Kuma daga ƙarshe na ga tako ɗan motsa kaɗan. Amma idan nata ma ƙuda ya masa kahi. Saboda ni kanta na zo na tsaya ma fa ba da san ba wanda da ikon yi mun wani abu. In ban da shi hankalinsa bai kwanta ba. Ni za ta sarrafa abuna. To amma ka san ba kai wa mutum irin wannan duk abin da aka ce maka Allah annabi in ka san me kake shi ka bari.
Annabi eh. In ce ka bari gaskiya ne.
Ni ka ji hujja ta a nan. Amma duk halittar da naje kanta fa zan taɓa zan sarrafa ta wallahi. Amma ka ce Allah annabi to ka wutar ba fa zan yi ba.
Shikenan. Salamu alaikum. To sai ka ɗan ga murya ko ka fara bacci ne? Ko ka fara bacci ne? Na ji muryar ƙasa.
Ina gajiya gari?
Lafiya ƙalau.
Malalla.
A taimaka a ɗaga murya.
Malalla.
To
Ya gari?
wannan muryar ta yi ƙasa sosai. Sai an ɗan taimaka na ɗaga murya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da muke magana?
To kuna magana da baban Sumayya da Fati a Zaria.
Ɗan mutan Zaria, ko za ka ɗaga murya?
Eh,
To muna jin ka.
oke. Kuna magana da baban Sumayya da Fati.
Baban Sumayya da Fati daga Zaria.
Eh,
To menene tambayar ka ga Jangwalota?
Ina gaishe da Jangwalota.
To
Ya gaisuwa.
yana amsa yana godiya baban Sumayya da Fati daga Zaria. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barkanki dai.
Barka.
To ke ce kusan mace ta farko a wannan shiri. Da muke magana?
Ana magana da Azima daga Tambura.
Azima daga Tambura nan jihar Kano.
Eh.
To Azima, me ya tambaye ke ga Jangwalota?
Muna jin daɗin wannan shiri naku.
To masha Allah.
Wanda ya ce zai zo da ita ta mutu.
Eh. Eh, na wancan satin.
To dan Allah shi zai kuma zuwa da ita.
To abin da ya ta riga ta mutu.
Ran Allah ya kawo ta ai za a kamo ba a tambura ke ba, ki tambayi Baba Ali na ai ina da abun yi.
Kina jin mu? Ya ce ki tambayi Baba Ali.
Ma ni mai ƙwaro ko a gidansa ya zube su.
Kin san ma ni mai ƙwaron, Azima?
To.
Kanan malam mai shayi.
Na san shi.
A to ko shi sai ki je ki ji zahiri ma.
Na san shi.
Yanzu jikokina yana nan ma da suka ta hotuna da shi.
Na san shi a ƙofar kudu yake.
To ɗaya kenan. To mu tsaya iya nan, Allah ya ji kan sauran wanda suka mutu kuma.
Amin summa amin.
Ƙwaro kwantar da hankalinki, ai shi ma an ya ganna ya kaddara ce.
Sai za a kawo mana Umaru na ƙala.
Mara da ƙala shi ma mun yi da shi. Sai da in yanayi ya ƙara layi ya ƙara dawa kansa, amma shi ma mun yi da shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wasu an ɗauka kuma sai su shiru. Salamu alaikum. To da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ibrahim ne.
An yi ni lafiya, ya gajiya aiki?
Alhamdulillah, da muke magana?
Amu wa alaikum salam. Kuna da magana da Ali Maza ne daga Sami Naka.
Ali Maza da ka samu naka Kaduna.
Gaskiya ne. Hello?
To barka dai Ali Maza.
Ya gajiya, ya aiki, ya shirye-shirye?
Alhamdulillah.
Gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen ku ne sosai, kuma ina ma babban bako maraba da zuwa. Gaskiya namiji ne sosai.
To masha Allah, Jangwalo ta yana jinka.
Wallahi namiji ne sosai.
To na gode, Allah saka da alheri.
To masha Allah. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Daga ina?
Hello?
Hello. Alaikum salam.
Muna jinka.
Yawwa, ni ma na jin ku.
To da muke magana?
Kana magana da Nuruddin.
Nuruddin da kaina?
Daga Taraba.
To Malam Nura daga Taraba. To menene tambayar ka, Nura daga Taraba?
Ina yi wa babban bako barka da zuwa.
To yana jin ka.
Yawwa, wai sun taɓa haɗuwa da damusa kuwa?
Na ma kata.
To kaji har ya kashe ta.
Na kata ne kyauta da ita kuma.
Tunda ko labarin da ka fara mana magana a tagan ma ai ka fara magana akwai su a nan gurin.
Au, ya kashe ta.
Eh, insha Allah.
Na kuma yi kyauta da ita.
Ita ce matashiyar labarin mu sati mai zuwa in Allah ya so ya da. Sai ka tara. Kar ka bari na shirin sati mai zuwa ya shige ka, tunda zai yi labari akan yadda ya kashe damusa. To amin dan a gaida.
Allah ya maida shi gida lafiya.
To amin mutanen Taraba, muna godiya.
Maganar damusa kuma.
Kuma mun gode.
To masha Allah mutanen Taraba. Mutanen Taraba suna tare da mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To da muke magana? Da muke magana? Rabiu, layinka ya yi ƙasa, muryarka ta yi ƙasa sosai. To muna jin ka, me tambayar ka?
Na ce kuna magana da Talhatu ne Birnin Gwari.
Talhatu daga Birnin Gwari.
Na ce ko ya taɓa kashe
Ko ya taɓa kashe me?
Eh, ko ya taɓa kashe giwa.
To ka taɓa kashe giwa?
To na ka harba abin da ba ci zan ba, ni ba na taɓa da raƙumin dawa da giwa duk ba na taɓa su ma.
Saboda?
Zaki ma ba ta adi ba ruwana da shi.
To bai taɓa kashe ba. Dan mutan Birnin Gwari. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
To masha Allah, na fi son in ga mutum ya ɗaga murya. Da wa muke magana?
Rabi Umar Kalaba Kore.
Rabi'u Murtala Bakori.
Eh.
Katsina kenan?
Eh, Katsina kenan.
To masha Allah. To me tambaye kamalar Rabi'u?
Ina ba ku barka da zuwa. Tambaya ta shine, dan Allah na ya taɓa yin karo da zaki?
Ba ɗaya ba ma zakin.
To ya ce ba ɗaya ba, suna da yawa.
To Ubangiji Allah ya taimaka.
Insha Allah sati na sama kuma akan zaki zami. Kaga tun yanzu mun raba muku aiki. Sati mai zuwa zami akan damusa, sati na sama akan zaki.
Insha Allah za mu tarba sati na sama.
Ai amma sati mai zuwa ma kaka bari ya shige ka.
Insha Allah.
Tunda
zan kalla. Ai wannan shirin bai wuce.
To alhamdulillah, tunda damusa dai yar uwar zaki ce.
Ai ba zan bari ba insha Allah.
To mun gode sosai.
To na gode, Ubangiji Allah kamar da bako gida lafiya.
Allahumma amin. Mun gode. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Bello Makarfi.
Muhammad Bello Makarfi, Kaduna.
Eh.
To masha Allah, Muhammad Bello, ko akwai tambaya?
Eh, ina yi wa babban bako barka da zuwa da farko, sannan kuma dukkan waɗannan shirye-shirye da suke yi, hakika muna jin daɗin su, kuma na taɓa ganin sa, ai na taɓa jin firarsa da ya yi shi da na jalli, aka haɗa su aka yi macin nasu. To alal hakika kan a bayanukan da yake, dan ina jin firan da ya na wani kura ne da aka ya irin fadawa ramin kura ɗin nan, ina jin a nan wajen Kano ne ko ina ne ya ba da bayani.
Jikin dutsen Heti ne.
Eh, yawwa, eh, to tun daga wannan gaskiya na zake da al'amarin shi, namiji ne sosai.
Ina sarki.
Eh, lallai kuwa, kuma duk abubuwan da yake faɗe, ni ina jin muryar shi ma na tabbatar da cewa ga wannan mutumin nan ne. Yanzu haka ina gaban akwatin ne, kuma al'amarin gaskiya masha Allah.
To masha Allah.
Wallahi gaskiya abubuwan ya akwai ƙayatarwa sosai sosai, akwai mazaje kuma baccin ma magani din gaskiya ba da tsoro.
Kwarai da gaske.
Wallahi ba da tsoro sosai sosai, namiji ne sosai.
To muna godiya sosai.
Eh, shine, Allah shi kara lafiya.
Amin.
To amin sun amin. Kai ne mai waya na ƙarshe, an nuna mana lokaci yayi. Jangwalota, sai idan Allah ya kama sati mai zuwa.
Ubangiji
Musamman ma tun da kaji matashiyar mutane sun nemi labari akan damusa da zaki.
Da ya mamaki.
To in ya so sati mai zo sai mai na damusa, wani satin kuma sai mai akan zaki insha Allah.
sai a gaya musu na zaki ba. Kwarai kuwa.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, a madadin babban bakon namu mai dawa Jangwalota, musamman da ɗimbin 'yan rakiyarsa, akwai mai unguwa Sharaɗa, akwai mutane da yawa waɗanda lokaci ma ba zai ban mu mu lissafa su ba, amma in Allah da sati mai zuwa insha Allah za ku je mu ɗauke da su. Da ni ma waɗanda suka tallafa mu wannan shiri ya zo ga akwatin talabishin ɗinku da rediyon ku, fatan alkhairi gare su, wanda in ban da gudunmuwarsu ba za ku ga wannan shiri ba. Muna godiya. Ku biyo mu sati mai zuwa da yadda Allah inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.